Daga ƙetaren kuma akwai batutuwa da ke ci gaba da ɗaukar hankali. Bayan wannan batu na haraji, akwai batu na diplomasiyar da take tsakanin Amurka da kuma Ƙungiyar Tarayyar Turai. A bayan waccan matsala da suke ciki ta yaƙin haraji, gama yaƙi ne.
Kwarai da gaske.
Akwai kuma ƙawancensu da ake ganin alaƙa yanzu tsakaninsu kamar ba a koren ganye Irin na da.
ta yi rauni, irin na da.
To kuma shi wannan koren ganyen, sai wasu masana suke ganin cewar za a iya amfani da shi, rashin koren ganyen na ƙasashen Turai, musamman ƙasashen Turai da Amurka, za a iya amfani da shi ta hanyar da ta dace wajen sake dawo da zaman lafiya a duniya. Ta yaya? Akwai wani marubuci, David Hearst, da yake cewar idan aka kalli ya tsamar da take tsakanin Amurka yanzu da ƙasashen Turai, zai iya yiwuwa a ce yanzu Turan ta dawo daga rakiyar Amurka, tun da dama tafiya take yi ta anshin shata na duk wani wata manufa da Amurka ta sanya a gaba?
Wato amshin shata sun daɗe suna yi, kuma bijirewa shatan da ya masa bara'a abu ne da yake wahalar gaske a yanzu.
Saboda me?
Saboda su sun yadda fa a duniya duk wannan abubuwan da ake tafiya, me yasa suka yi amshin shatar a da? Ai duba suka yi a duk wasu indices na alƙalman ƙarfi na duniya na tattalin arzikin ƙasa, sun yadda babu wata ƙasa da za ta iya take Amurka. Kuma sun auna sun gani a abubuwa daban-daban, ko international engagements da ake samu na ruwa da tsaki akan abubuwan da suke faruwa a duniya ta hanyar ba da taimako na yaƙe-yaƙe ko duk wani abu da yake da alaƙa da tallafi, sun san cewa Amurka ɗin ta sha gabansu. Yanzu dubi misali yaƙin da ake da Ukraine da Rasha. Duk kuɗaɗen taimako da makaman da Amurka take badawa, in kika haɗe na EU ɗin, ba sa fi rabin wanda Amurka ɗin take badawa. Idan kika dubi kuɗaɗen da Amurka take kashewa akan USAID, za ki ga kuɗa, wato duk wani abu da yake da alaka da contribution da ba da gudunmawa, EU na European Union, na Tarayyar Turai, sun san ba sa iya kama kafar na Amurka. Saboda haka sai suke ganin cewa duk wani hoɓɓasa ta fuskar diflomasiya, walau yana da alaka da tattalin arzikin ƙasa, walau yana da alaka da foreign aid, abinda ake cewa taimakon tallafin da ake ba da daga waje, walau yana da alaka da taimakon kuɗi na ƙungiyoyin raya ƙasa da yawa daban-daban da suke badawa a cikin ƙasashe na duniya, a nahiyoyi daban-daban, walau a Afirka ne, walau a Latin America, walau a ina ne, suna ganin cewa Amurka limamin su ce. A duk mutumin da ka yadda tun farko ka gina akan tsoron ya buwaye ka da kuma shakkun baka da ƙarfin da duk yadda ka kai ba za ka iya yaƙarsa ba, idan tsoron ya dawo ma a cikin zuciyarka, ba wani jarumi da zai iya saka maka a cikin zuciyarka cewa dawo daga rake, tsoron ya kashi kafi ƙarfin shi, za ka iya cin galaba a kan shi. To kin ga a nan gurin, idan kika riga kika duba su kansu duk matakan da suke ɗauka, yanzu ba magana European Union ake ba. To a ciki akwai ƙasashen da kuma bayan sun zauna, ai dama akwai abin da wannan Solana ya taɓa faɗa, wanda ya taɓa shugabantar, ya zama foreign policy chief na EU ɗin, mai kula da abin da yake da alaka da manufofin ita wannan ƙungiyar. Ya ce a gwamnatinsa, ai ya faɗa a New York Times, ya ce wahalar da na sha guda ɗaya ce a matsayina na wanda ni ne foreign policy chief mai kula da manufofin ita wannan ƙungiya a duniya. Yamu yamu muna samun matsala yamu yamu. Ya ce in muka ɗauki wani mataki a matakin bai ɗaya, to a cikin mu ɗin akwai waɗanda kuma ake samu daga bayan fage su koma su yi nasa tsarin, ya zo ya kasa magana da murya ɗaya wasu lokutan idan tafiya ta tafiya. Ya ce kuma matuƙar European Union za ta dawama a cikin irin wannan tsarin na kama karya a junanta, a gidanta, a gundarin ƙungiyar, ya ce to ba za mu iya fuskantar duk wata matsala da za mu ga magance ta ba a lokaci guda.
Sai ake cewa to wannan appeasement ɗin, Lallashi da ake ta yi wa Isra'ila.
Eh, lallashi.
Idan aka zo aka yi taware tsakanin EU da Amurka, zai yi ita ƙungiyar ta EU ta jaye daga ba da gudunmuwa da take yi wa Isra'ila, wanda hakan ko ta yaya dai an yi itifakin cewar zai rage wa Isra'ila karsashi. Zai yi?
A wannan ko shakka babu. Ai to ai taimako aka ce, misali sai aka ce ga wasu blocks, wasu ɓangare guda biyu.
Da suke ba da taimako, idan kika duba EU bloc, idan kika duba bloc ɗin West wanda America take shugabanta na wannan katangar, sai misali aka ce Isra'ila tana samun kaso 70% na gudunmawar da take samu akan yakinta, sai kasance EU ta yi accounting for 30%, kashi 30 ko kashi 40 na irin wannan goyon bayan, sai ta ce yau na janye. Ai kamar defection ne a siyasa da muke magana.
Sauyin shiga?
Eh, ƙwarai da gaske. Za ki ga idan an ce wai jam'iyya kaza ta rasa mutum 10,000, sai ita kuma wancan jam'iyyar da abin ya shafa ta ce dan mutum 10,000 sun tafi bai shalle mu ba. A wannan gajeren tunani ne, an lissafa ba daidai ba. Ai ragi ragi, duk inda aka ce an samu wato ragi, ai dole sai kaga inda illa wa karuwa karuwa ce, raguwa raguwa ce. Abinda nake so in ce kenan. To saboda haka idan EU suka janye, suka daina ba da taimakon, ba zai hana Amerika ta riƙa ba da taimakon yadda ita Isra'ilan za ta samu wannan damar yin abin da take so dai, kuma ya rage mata karsashi, ba kamar idan da taimakon na European Union din ba. Ai daga hannu ma rangwamen doka ne, ai karin gudu ne. Ai magana ita ce, in dai aka ce an wayi gari cewa su sun ce duk wani taimako da za su ba da a su baiwa Isra'ila sun daina bata, to ai bai kai a ce suna bayarwa ba, Amerika na bayarwa. Kuma yanzu idan aka duba matakin ma da Trump din ya ɗauko, duk wannan fufukar da yake, ya kamata duniya ta gane matakan nan duk da yake ɗauka na sauye-sauye ta fuskar tattalin arzikin ƙasa da ƙarin kuɗaɗen haraji, aunawa ya yi kalli cewa Amerika na fuskantar wata guguwa mai tsoron gaske wadda ruwan zai iya tafiya da Amurka, musamman a trade war da ake na yaƙi ta fuskar kasuwanci da alaƙar tattalin arzikin ƙasa da ƙasashe masu ƙarfi, waɗanda yanzu gudun su ya kai kusan jallin da in tafiya ta yi tafiya a matsayin da Amerika ta samu kanta a lokacin Biden na taɓarɓarewa tattalin arzikin ƙasa sakamakon goyon bayan yaƙe-yaƙen nan da ake a duniya, in dai hakan ta ci gaba, to za a waye gari duniya za ta yi mamaki, China za ta zama ita ce number one economic superpower a duniya, wadda za ta ƙwace ƙarfin tattalin arzikin ƙasar, wanda dama kuma abin da yake kawo America take yakar duniya shine banda ƙarfi na military da take da shi, na ƙarfin soja da ƙarfin makaman da take da su, ƙarfin tattalin arzikin ƙasa shine akan gaba. Ƙasa kowace iri ce a duniya ba ta iya karɓar kambu ta ɗore da shi na mulkar duniya idan tana da rauni ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Ai hadarin da Trump yake hango kas duniya suna ganin cewa ai abin da Trump yake wani abu ne wanda yake na halbata mati. Shi kuma Trump, masana da aƙilan siyasar ƙasar waɗanda suke kallon yanayin yadda tattalin arzikin ƙasa yake tafiya suna nuna masa hadarin in ka bari a irin doron tafiyar da aka yi ta baya ga hannun wanda ka gada, wanda magajinka da ka gada, to za a wayi gari irin su China din da ake kallon su yanzu, duk inda America ta ɗauke sawunta China ce ke biyewa. Kuma ƙarfin tattalin arzikin ƙasar yana nuna, indices ɗin, alamomin dukkan wasu alƙalma suna nuna in ta tafiya tana tafiya a haka, za a wayi gari a America sai a ce an yi abun nan da ake cewa duniya rawar 'yan mata.
Na gaba ya koma ba.
Ta gaba ya koma ba.
Apocalypse.
Apocalypse kenan, ƙwarai da gaske.
Mita 93.1 masu sauraro, za mu tafi gare ku a tsarinmu na faɗin ra'ayi. Mu je tambayoyinku da kuma gudunmawa kan batutuwan da muka tattauna a kai. 02064460955 da kuma 02064460956, sai kuma 02064460957. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Eh, kuna tare da Salo mai shago daga nan garin Dan Guguwa.
Na'am.
Da fara da ne ba barka da sallah. Ke ma ne miki barka da sallah.
Ce muna Godiya ƙwarai da gaske.
To, madalla.
Ai ni baba ba tambaya ta a nan. Game da wannan al'amuran da suke
Salamu alaikum.
Alaikum salam, sai Basiru ina wuni?
Lafiya lau.
Da kiyawa ba shi Ubangiji Allah saka muku da yawan aljanna.
To Allahumma amin. Waki kan layi?
Yawa, sunana Abu Radio kun sha makarin kuma kura.
Na'am.
Yawa, ni tambaya da zan yi, kamar kana san duniya na masu rin da addinin musulunci. Ƙasar yanta ta gari kowa ko koya?
To zaka ji amsa.
Me yake cewa?
Cikin ƙasashen duniyan nan wanda suke ƙarƙashin tsari na addinin musulunci, wai Iran ce ta gagari ƙasashen Turai, ƙasashen yamma?
Ito gaskiya ita Iran Ta zama kadangaren bakin tulu a idanun ƙasashen yamma, kuma idan aka riga aka duba manufofinta da irin aƙidinsu na ba su yadda da duk wani zaluncin da ake wa duk wasu ƙasashe da suke yankin Gabas ta Tsakiya, sun tsaya sun duba a tsanaki. Yau sun fuskanci matsaloli da tsangwama da suke fuskanta saboda alamar sun hau kan dokin tsallake duk wata sa'a a irin gudun da ake yi da ita. Dole ne ta zamanto cewa kusan ita ce a idanunsu, saboda ya kasance ai dama in aka tsaya aka duba a lokacin da aka yi yaƙin cacar baka da rusasshen tarayyar Soviet Union ta kare, masana da Yahudawa waɗanda suka rubuce-rubuce a manyan jaridu na ƙasashen Gabas ta Tsakiya ai sun yi ittifaki cewa barazana guda biyu Amerika take fuskanta da ƙasashen yammacin duniya. Na farko barazana ce irin ta mulki irin na gurguzu, suka yi ƙoƙari suka ga bayan shi ta yadda rusasshen tarayyar Soviet Union ta durkushe. Barazana ta biyu shine barazanar musulunci. Bayahudan da ya rubutu a Jerusalem Post ya ce ai mun ga bayan ɗaya matsalar, saura ɗayan. Bayahuda dan uwansa ya rubuta masa Rijonda ya ce a'a, ɗaya matsalar kuma kuna da wahalar ganin bayan ta, mai addinin ya yi alkawarin zai kare ta. Saboda haka Iran su a idanun ƙasashen yammacin duniya ita ce tafi zame musu mafi girman barazana a cikin tafiyarsu, musamman a siyasa da alaƙar diplomasiya a duniya a yanzu.
Mita 93.1, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, a kashe rediyo.
Na rage. Ba da kai da abokiyar zuwa tasa.
Ragewa ya koya mai da tigi.
Ai kashe ta zaka yi.
Ai kashe ya zaka ba ragewa ta ce ba.
Baba sai tare da Kabiru kewa da walau.
Na'am.
Oh, Kabiru. To da wano shi ma ya rasa mu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da ina wa baba, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Masha Allah, ni tambayar da nake so zan yi shine dangane da ƙasar Iran ɗin nan. A shin da gaske ne goyon bayan da take ba ƙasashen musulmai?
Ai tambayar taka
Shine ai.
Eh, baka yi ta yadda za ka faɗaɗa kuma tunaninka ba yadda za mu faɗa. Illa iyaka in ka ce goyon bayan da take ba ƙasashen musulmai, ai ina ga goyon baya ne wanda yake
Wanne?
Wanne kuma waɗanne? Tunda ka ce ƙasashen musulmai, ai baka fayyace ba. Ya kamata ka sake lailaye tambayar ka ta yadda za ka samu cikakkiyar In ka gyara ka sami mu shikenan.
In ya gyara ya dawo. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkan ku ne. Kuna magana da Usman Ismail Manu da Dangora.
Na'am.
To baba ba wai me Donald Trump yake nufi a wannan mulkin da yake ne? Duniya yake so su mulka gaba ɗaya ne koko me yake nufi ne?
A to a yanzu ma duniya suke, to a yanzu ko gobe an ki an so America, har yanzu ita take mulkin duniya. Ba su ba ne da Majalisar Ɗinkin Duniya, ba su ba ne suke da tasiri a kotun duniya, ba su ba ne yan ma'abban da duk abin da suka faɗa a duniya za a bi ba kuma kowa zai bi. Saboda haka ai wannan wani tsohon labari ne ake ta maimaitawa, sai dai in baki ya so ya sake yin kumfa ya kumfa, amma ai magana guda ɗaya ce, har yanzu su suke mulkin duniya, har yanzu da nake maka magana su ne babban 'yan sandan duniya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To idan layin wayar yaƙi, akwai dandalinmu na WhatsApp 020609087126715, za ku iya aiko da rubutaccen saƙo. Akwai wannan da yake cewa barkanku, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Koken gwamnan Borno, shin koken da gwamnan Borno ya yi duba da cewar yanzu a zahiri an tabbatar da saka hannun Amurka kamar yadda ɗan cikinsu ya yi kirarin hakan, shin Najeriya ba wani sabon mataki za ta ɗauka? Shin Najeriya ba wani sabon mataki da za ta ɗauka?
Shi a koken da ya akwai inda ya ce akwai saka hannun Amurka?
To, wataƙila yana ƙoƙarin ya alakanta tambayar tasa da zarge-zarge da aka yi a kwanakin baya na cewar musamman irin waɗannan ƙungiyoyi da suke sababta damuwa a ƙasashe na Sahel. Najeriya tana ciki, kuma ƙungiyoyin hadda Boko Haram. Akwai sa hannun ƙungiyoyi na Turai musamman Amurka misali, ya ake ce musu, ƙungiyoyin sa kai.
Ƙungiyoyi na sa kai.
Na ƙasashen Turai.
Eh, ƙwarai da gaske. To amma abin da nake so in bashi amsa a nan shine, ai ita dama idan ka dubi tsarin yadda su ƙasashen yammacin duniya suka faro a kan batun maganar zarge-zarge da ake musu, ba tun yanzu ake musu zarge-zarge. Ai Professor David Ekman ya faɗa, wanda kuma yake cewa mu muna da masaniya cewa akwai hukumomi da yawa waɗanda suke amsa sunan hukumomi daga waɗannan manyan ƙasashen da da yawa suna da ruwa a cikin fitintinu da yawa da yake faruwa a duniya, waɗanda suke da alaƙa da tada zaune tsaye ire-iren makamantan irin wanda shi yanzu ake magana ɗin. Saboda haka in aka kalli irin zarge-zarge da irin wannan abubuwan da su kuma rubuta da masana na can Amurka ɗin suka ɗora su a doron hujjoji da yawa da suka ba da, irin su Professor Roger Hilsman, wani abu ne wanda ba za ka yi mamakin sa ba, kuma ba za ka iya yage su daga cikin irin wannan zarge-zargen ba, saboda abubuwa ne waɗanda yake an riga an yi a baya can, an yi zargin, hujjoji da yawa da aka baje na masana da jima'in marubuta daban-daban, masana harkoki irin waɗannan suka faɗa. To mu ma dogaro muke da irin waɗannan hujjojin da suka labarta ya zama maka wukar gindin kallon abin ta doron fahimta ka cewa a haka ɗin ba za ka iya cewa ba hakan ba ne ba.
Wannan ya tsamar da aka shiga tsakanin Amurka da ƙasashen Turai, a cikin wani hange mai nisa akwai kallon da ake yi wa su ƙasashen na EU na cewar wannan in ba su bi sannu ba zai iya zama faɗuwa gare su, asara ce gare su, saboda in dai magana ake yi ta yaƙi, ƙarfin makamai da Amurka take da shi shine kusan wata baza da ƙasashen suke samu su taka rawarsu duk inda misali aka ce akwai wata buƙata ta murza kwanji na ƙarfin yaƙi a duk inda ake magana a duniya, ba a Turai ba, ba a yankin Asiya ba, ba a yankin Afirka ba.
Duk wata nahiya.
Har wasu suke ba da misali da cewar ko wani motsi da Faransa ta so ta yi a Mali a kwanakin baya, shekarar 2023, ta samu nasara ne na samun damar kare dakarunta sakamakon wata gudunmuwa da Amurka ta bayar daga wani sansani da Amurka ta girke mayakanta a Spain, suka kawo wa Faransa ɗauki.
Kwarai da gaske.
Ba shi na jinka.
To gaskiyar magana, ai kamar yadda nake faɗa ɗazu ne, na ce EU ta zama 'yar amshin shata, ta daɗe tana wa shatan amshi. Bara'a yi wa shata bara'a yana da wahala gare ta ba da duk wata gudunmawa da ta nuna a duniya cewa ba za ta taɓa kwancewa Amurka baya ba a dukkan wani mataki da yake da alaƙa da irin wannan yanayin da ake ciki. Sannan kuma idan aka riga aka duba, ai magana ƙungiyar ƙawancen tsaro ake ta NATO. Magana nan da ake din NATO member states nan da ake magana tun lokacin da aka kafa NATO, ai shekaru 70 da wani abu da suka wuce, ai har yanzu idan aka riga aka duba da bazar irin su Amurka din ake rawa. Kuma duk wata da take cikin ƙungiyar kawancen tsaro ta NATO tana ga cewa idan yau Amerika ta ce ba na yin NATO, to duk zaki nemi waɗannan member states sun kirasa a cikin tafiya, saboda ƙarfin shine yake tantance makomar biyayya sauran ƙasashen. Don haka wannan wani al'amari ne DJ wanda ba zai ba da mamaki ba, kuma ko su wannan yaƙe-yaƙen abubuwan da ake sato kasa katsi na trade war, na cinikayya na fuskar tattalin arzikin ƙasa, su ma EU ɗin suna yi ne, amma hannunsu a haɗe yake, yatsinsu a haɗe yake, fingers crossed, haka suka riƙe shi. Ba wai kawai mutane kar su ɗauka cewa wani abu ne wanda aka ɗauko shi an yi shi kenan, za a iya samun sauyin da zai zo ya ba duniya mamaki, saboda ita buƙata ta fuskar diflomasiya ta ƙasashe na duniya canjawa take a daidai lokacin da abubuwan suka canja, ba wadda goma suke akan doron yadda aka ɗora su ɗin ba. Dynamics ɗin suna canza, in sun canza su ma sukan yi shifting su canza daga irin matsayin da aka san su su koma wani matsayin da yake zai ba duniya mamaki.
Ma sauraro, nan za mu tattara tabarmar shirin mu sallama da ku sai kuma gobe Alhamis rana ta ƙarshe in Allah ya kai mu. To baba.
Akwai masoyanmu guda uku, akwai Audu wanda muke cewa Baba Audu Ali da ke Ƙofar Ruwa, wanda yara a ungo Ƙofar Ruwa suke ce masa ya baba a nan Ƙofar Ruwa B. A ranar Asabar za a yi bikin ɗaurin auren yarmu idan Allah kai mu ran Asabar da misalin ƙarfe 10:30 na safe. Allah sa a yi da mu. Akwai kuma ɗan uwanmu Wato Adamu Dauda Dangalama da ake cewa mai gari, shi ma ranar Lahadi za a ɗaura auren yasa nan masallacin Mangoro da misalin ƙarfe 11 na safe. Sannan akwai abokin mu Isa Moro, akwai ɗansa Awali, shi ma wanda zai angwance ranar Lahadi a masallacin Goron Dutse na Malam Isa Rabi'u. Ubangiji Allah sa a yi da mu. Na ga saƙon Rukayya Adado, na ga saƙon Hajiya Bara Adado. Muna godiya ƙwarai da gaske da dukkan waɗanda suke sauraron mu a cikin wannan shiri na mu tattauna. Mun gode ƙwarai da gaske. Na ga saƙon Aisha Tsamiyar Boka, ma'aikaciya a asibitin Bela. Muna godiya ƙwarai da gaske, mai bibiyan mu ce a kodayaushe. Sannan yana so in karkare da saƙon Jamila da Amina yan Kaba. Da wannan nake cewa sai an je mu a cikin shirinmu na gobe idan Allah kai mu ranar Alhamis, rana ta ƙarshe a cikin makon da ke cewa.